الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ومن خصائصه صلى الله عليه وسلم قصة الإسراء.
Yana daga keɓance-keɓancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kissar tafiyar dare. Dama mu'jizozi ne guda biyu, karamomi ne guda biyu wanda hususiyar manzon Allah ce. Shi kadai tak Allah ya taba bawa min awwalid dunya ila akhiriha. Ba za a samu wani mutum wanda ya taba tafiyar dare ya hau tsani ba sai shugaba. Sai shugaba Muhammad. Sa farko alƙali Iyad ya ce ita Isra'i da Mi'raji annabi kadai aka taba bawa. Sallallahu alaihi wasallam.
ومن طوت عليه من درجات الرفعة.
Da abinda ita kissar tafiyar daren ta naɗu a kansa na daga darajoji maɗaukaka.
مما نبه عليه الكتاب العزيز.
Na daga abinda littafi mabuwayi ya faɗakar a kansa.
شرحته سهام الأخبار.
Dan da ai alƙur'ani ne ya faɗe su dubbin nan, ya faɗi tafiyar daren, ya faɗi hawa tsanin. Shine uruj, hawa sama. To wannan alƙur'ani ya faɗa, in ƙur'ani ya faɗa ko magana ta ƙare. Ƙur'ani ya yi magana, shi ko ƙur'ani zancen Allah ne, kalamun lahi ne. Sannan ingantattun hadisai na annabi sun bayanin Isra'i da Miraji.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
To kan ita maganar tafiyar daren kenan. Tafiyar daren kenan. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Kaji yanda Allah ya faɗi iyaka nisan tafiyar daren. Min al-masjidil haram, daga nan ibtida'i kenan. Ina ta tike? Ila al-masjidil aqsa, zuwa masallacin Qudus. Tafiya ce mai nisa, tafiya ce wacce take wato a dare ɗaya dai a lokaci irin wannan mutum yanke ta ba za yiwu ba. Su Qurayshawa bala'in da aka yi ta fama da su kenan. Su ba magana zuwa sama ake ba, magana daga masallacin Makka ka iya tsallakawa ka tafi masallacin Qudus a daren ɗaya kuma ka dawo gari bai waye ba. Su suna ganin idan za su tafi kwana 40 suke a hanya ba su je ba, idan za su dawo ma kwana 40 suke yi, kwana 80 ake yi. Amma yanzu an yi da daddare yana cikin garin Makka, kan asuba ya dawo gida. To wai ta ya za a yi haka? Suke tambaya. Allah ya ce wannan zancen mai gaskiya ne. Saboda ma kokwantan da kuke, zan zo lokacin da zan yi bayani. Ai kaga daga masallacin Makka zuwa masallacin Qudus kamar misalin tafiya ce daga nan zuwa Lagos ko ka ce zuwa Kwatano, ba shi kenan ba? To yan saboda Allah ya nuna gaskiyar shugaba, yanzu kana daga Makka Jidda zaka ce da yaron ka ɗauko mota ga nan dawowa yanzu, ka zo ka ɗauke ni a airport ɗin Malam Aminu Kano. Sai kuma awa hudun ya kawo ka, sai ka zo ka yi abin da za ka yi. To kaga ishara ce zuwa to ya kuma tafiyar manzon Allah take, ya tafiyar shugaba take. Wannan tafiya akwai ajaibu a cikin ta malam. Kuma gigitar da ɗan adam zai akan tafiyar Isra'i da Mi'raji har a tashi kiyama ba zai watsake ba wallahi.
Ka ce yanzu na dawo cikin hayyacina, na fahimci daga farko zuwa ƙarshen maganar al-Isra wal Mi'raj. Wane kai? Hakuri za ka yi ta yi kurum, kana yi wa wanda ita tafiyar salati kurum. To shine abin da za ka yi ta yi. To in kai haka ka samu abin da ake buƙata. Ai na taɓa faɗar kissar wani bawan Allah wanda a nan bakin titi mun gama ranar 27 ga watan Rajab, sai muka yi taron al-Isra wal Mi'raj. To muna tashi mun shafa Fatiha, sai gashi a guje afujajen yana ce shi so yake kar a tashi ya zo ya faɗi kissar ɗan uwansa. Na ce to ni ai sai ka gaya mun ko. Saboda haka ya ce wato kissar tafiyar annabi dole mutane su haƙura, ilimin cikinta ba zai gano ba. Yace domin ɗan uwana shine wanda ya ce da iyalinsa gwamnati ta yi umarni a biya ma'aikata albashi, ga sallah ta zo, don haka zan tafi can ƙauyen da nake aiki zan karɓo albashi na zan je in dawo. Ta ce to sai ka dawo. Yace amma ba zan kwana ba. Ya je ina jiran a kawo albashi, yana jira yana jira, tun shi yana zaton kaman azahar ya dawo, to har ƙarfe 9 na dare ba a kawo albashin ba. Saboda haka aka kawo albashi kimanin ƙarfe 10, ana bi ana bi har ya karɓi nasa, har dare ya yi, har wato da ya fito bakin titi sai ya ga in ya kalli tafin hannunsa ma baya ganin tafin hannun nasa saboda tsananin duhu. To shikenan hankali ya tashi ya firgita, ce to yanzu ya ce da matarsa ba zai kwana ba, to kuma yanzu wani abin ma ya zo ya halakar da shi a dajin nan, nan a cikin ƙauye ne sosai, ya fito bakin titi kamar ka kwanta ma a titin ba kowa. To yanzu ta ina zan samu mota in koma cikin Kano? Hankalinsa ya tashi. To shine a zuciyarsa yake cewa ya Ubangiji, in dai manzon Allah gaskiya ne, to kar ka bar ni in kwan a nan gurin, ka maida ni gida ya Allah. Na ce da iyalina ba zan kwana ba. Allah, in annabi gaskiya ne, kar ka bari in kwan a nan, ka maida ni gida. Yana wannan tunani sai ga hasken fitilan mota mai ƙarfin haske. Dan to tun daga can nesa ya ji kwandastan mota yana cewa ina mai zuwa Kano, ina mai zuwa Kano. Ya ji kama an masa gafara mala. Ya ɗaga hannu suna zuwa ya ga, ya ce to abin mamakin mota ce irin highest ɗin nan da ake yi. Ya ce to yanzu kan ka ga sabuwar wannan mota ya ka daɗe. Ya ce to amma sabuwa ce fil ga ledodi a jikin. Amma ba za mu shiga cikin gari ba, a daidai Sa'adatu Rimi za mu tsaya in muka je Kano, wani kewaye za mu. Ya ce na yadda. Sai ya shiga mota, zai shiga mota sai ya duba agogo, sai ya ga ƙarfe 10:45. Ƙarfe 10:45. Ya shiga mota, mota a cike, dama gurin mutum ɗaya ne ya rage. Ya shiga ya zauna, ana ta hira, ana ta hira da 'yan mota. Shikenan sai aka ce to an zo bakin Sa'adatu Rimi. Aka bubbuɗe mota aka fuffuto. Da aka fuffuto an yi gaba, sai ya ce to ai ban ba da kuɗin mota ba, na manta ban biya ɗan kwandastan, ban biya shi kuɗin mota ba. Yake gaya wa abokan tafiyar. Sai ya koma ya je ya ce kai baka tambayan kuɗin mota ba. Ya ce a'a, ba a ce in tambaye ka ba, a kyauta muka kawo ka. A kyauta? Ya ce ƙwarai, illa dai sako da aka ce a gaya ma shugaba Muhammadu gaskiya ne. An ce a gaya ma haka. Sai ma kaga a dawowarsa ta biyu ne ya sake gaya ma. To shi kenan. Na gode. Ya juyo ɗin nan sai ya ga duk waɗannan abokan tafiya ba sa nan. Ya juyo zai magana da ɗan mota, ya ga mota ba ta nan. To ya ake bari nemi a ɗan mai mashin ɗan acaɓa ya je ya kai ni gida. Sai ga ɗan acaɓa a gabansa a tsaye. Kai cikin gari za ka kai ne? Ce hau. Ina hawa sai suka dinga tafiya. Bai tambaye shi a wace unguwa zan kai ka, Ina ne? Ya ce dai dinga gudu sai a ƙofar gidansa kurin ya tsaya. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya ce a kyauta ne, ba magana kuɗi. To amma dai an ce in gaya ma shugaba Muhammadu gaskiya ne.
صلى الله عليه وسلم.
Ya ce to haka ne, haka ne.
صلى الله.
Sai ya shiga gida. Yana shiga gida ya tarar da iyalai duk sun yi bacci, duk sun yi bacci. Sai ya ji ga ƙurar tafiya ga menene, ya jau a shana ide ya kunna rusho a cikin kicin, ya ɗebo ruwa ya ɗora, ya zauna ina ta yin wasu abubuwan, ruwa zafi, ya sa kayansa ya komai zai kwanta. Sai ya ɗauko agogo sai ya ga ƙarfe 10:45 a yanzu. Ta ya za a yi a ce 10:45 tun daga ƙauyen can har nan, har tafiya a mota, har hawa ɗan acaɓar nan, kuma ko agogo bai motsa ba? To idan agogo na ne ya lalace. Shine sai ya ji wasu suna hira a waje, sai ya shigo ya fito ya tambaye su ƙarfe nawa, sai 10:45 yanzu. To a nan ne da bayanan suka hayi juna a kwakwalwarsa, sai ya faɗi magashiyan malam, sai su mai malam. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. To kan aje asibitin ne ya ce kan a yadda ko likita ka bari in gani, a dawo da ni gida, zan muku bayani, zan muku bayanin abin da ya faru. To kunji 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 yadda aka yi shine saboda laɗafan nan tasa, rahamaniyar tasa, sai aka kawo hijabin hais aka samar, aka kawo hijabin Sa'adatu Rimi aka sa masa, aka kawo hijabin ɗan acaɓa aka sa masa, aka kawo hijabin ɗora ruwa da meye da meye, ba wani ko ɗaya ciki mala. Yana faɗa ne ana ajiye shi a ɗakinsa. To in ba in ya ga haka kuma mutuwa zai yi. Yana faɗa kurin ya gan shi a cikin ɗakinsa sai ya shiga wani hali. Saboda albarka annabi. Roƙon Allah aka yi aka ce in shi gaskiya ne a kawo ni gida a yanzu. To ya kuma ranar da Rabbul Izzati ya ce subhana, tsarki ya tabbata a gare ni, duniya ku zo ku ga yadda zan yi wata tafiya da shugaba Muhammadu. A ganin ka ya za a yi wannan tafiyar? San yadda za a yi ta ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ya ƙara masa tsira da aminci. Shi shugaba sirrin cin nasara ne. Nan kowa nan a saukar da muka yi, saukar da muka yi to ta ko ta ɗaya ce ko ta biyu, wajen dai ta uku ce ina tsammani. A wannan shekara yaron waje na Alaji banda sumewa ba abin da yake yi, kullum shi ya su maka masa 10 ko sau 20. Tun yana zama ya daina zama, tun yana magana ya daina magana, tun kansa yana tsayawa ya daina tsayawa, komai ya mutu a jikinsa. Likita ya ce ai in ya ci gaba da wannan har gani ma sai ya daina yi, komai sai ya mutu a jikinsa. To ya kai sa'a ran nan za a yi sauka a shafa, bayan mun yi nufi hadiya ce gare ka ya Rasulallah wannan. Sai kuma ga yaro nan yana fama, likita ya ƙare ƙarfinsa ya ce ba zai iya ba. To muna so mu ci albarkacinka ya Rasulallah. Shi ne fa yanzu ma yana nan ya tafi makaranta, duk 'yan gidan ya fi su lafiya yanzu. Daga nan ya kuma yin wani abu mai kama da wannan ma bai kuma ba, bai kuma ba wallahi, har yanzu, har gobe. Ka ji fa. To shi za ka ji da za a yi magana tafiyar wanda yi tafiyar da shi ya ce subhana. Da haka ana so a gaya ma duk abin da ka ji a wannan tafiyar tafi ƙarfinka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba za ka gane ba. Ilimi ne mai zurfi, mai dukka, mai faɗi. Ainihin subhanallazi asra bi abdihi laila.
الله.
To waɗansu maluma suna ganin to ita wannan tafiya me da sanadiyar yinta, me ijawo aka yi ta? To an jingina sanadin tafiya ga su waɗanda suke ganin ina makama take wajen tafiyan nan. Aka ce to abubuwa ne da yawa sun faru. Mutanen Makka ma sun hana shugaba zama a cikin garin ma. Zaman Makan ya gagare shi, ya yi masa tsanani.
Har ya fita ina so ya kirawo mutane. To wannan abubuwan na furjewan mutanen nasa aka ce shine sanadin da ya sa aka yi Isra'il da shi. Wasu suka ce a'a, ai tafiyar da zuwa Ɗa'if ita ta jawo. Ya tafi Ɗa'ifa tafiya mai nisan gaske, fiye da kilomita 300 a kafa mala ya je. Amma da ije, masana tarihi sun ce tun da ya shiga Ɗa'ifa ya samu mutum ɗaya yi masa magana ta sauƙi bai samu ba. Tsawon kwanakin da yi babu wata magana mafi ƴar ƙarama ta daɗi bai samu ba. Babu abin da ya faru sai tawaga tawaga ta 'yan garin. Su sarakunan garin bai samu liɗifi a gun ko guda ɗaya ba. Sannan da ƙarshen ranar fitowa, banda sahu-sahu na in iska babu komai, sai jifa kake gani. Jifa, jifa. Zaidu bin Harisata ina da ƙaton bargo yana karewa, amma saboda ƙarfin jifa sai ya fasa bargon. Ƙafafuwa suna jini, hali na zafi ya yi yawa, lamari ya kai ya komo, har abin sai da yasa suka shiga gonar Ibn Rabi'a, Utubatu ɗan Rabi'a da Shaibatu Ibn Rabi'a. Nan suka shiga suka zauna. Su kansu suna zaune suka ce da bawansu adda su je ka ɗebo dabino ka ba wa bayan Allah can su ci, saboda halin da suka gani mawuyaci. To kaga shine ya ɗaga hannu, Allahumma, Allahumma inni ilayka ashku, ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillati hilati. Yayi wannan addu'a mai cike da tabarru'i ga Allah. In lam taku ghadbana alayya fala ubali. Komai menene, in dai ni ba fushi kake da ni ba, ba komai. Yace amma ina so in samu afiya, gaira anna afiyataka hiya usauli. Ai mun rangwame wannan yanayin, ina so a janye shi, ta janye shi. To saboda haka wasu suka ce to suna ganin wannan ita ce ta sa aka yi haka, aka yi tafiyar Isra'il. Wasu suka ce a'a, ai wannan wafati na Amul Huzni da ya gamu da shi na tafiyar Sayyida Khadijatul Kubra da shi Abu Talib, wanda a zahiri ana ganin su ne bangwaye masu ƙarfi da suka yi masa kariya, yanzu kuma duk Allah ya ɗauke su. Wannan shekara sunanta ma Amul Huzni, shekara ta taɓin zuciya, ta taɓin rai. Ke ita ce ta jawo aka yi Isra'i da Miraji. To amma magana ta haƙiƙa, ita wannan tafiyar, ko waɗannan abubuwan sun faru ko ba su faru ba, a yadda Allah ya shirya shugabanmu zai yi wannan tafiyar da shi, zai ba shi wannan. Ai akwai abubuwa ƙasaitattu masu ban girma waɗanda su kuma ba abin da ya faru, haka kurin karamatu ne aka ba shi. To ko waɗannan abubuwa sun faru ko ba su faru ba, Allah ya zaɓi shugaba. Da'irarsa ta hatamiyan nan da wannan da'ira tasa ta risala umumiya ta lazumta cewa Ubangiji ya ƙaddara dama wannan Isra'u da Mi'raju nasa ne, shi zai yi shi. To shine aka ce to ƙasa ta yi zafi, to shugaba kuma yanzu abin da ake so a ɗauko shi a taho da shi halarar sammai. To a tafiyar an haɗa kishiyar juna guda biyu. Kishiyar juna guda biyu da aka sa shine Ubangiji ya ce da mala'ika Jibrilu ya ɗauko alburaka a cikin aljanna ya fito da ita duniya, a ɗauki shugaba Muhammadu a ɗora shi a kai, mala'ika Jibrilu ya dafe siddin nan, Israfilu ya tsaya a gabansa, ya ja raga matafiya, a je nan, a je nan, duk ya nuna masa inda za a jeje, a je masallacin Ƙudus, a je ina ne. Ba kurin tafiya ce ta walƙiya, kurin yanzu yanzu ka ga a ce ya gan shi akan al'arshi, ba haka aka ce ba. So ake sai an yawata da shi masarautun Ubangiji na ƙasa. Yadda kewaya ɗin nan ya je Baitulaham, ya je ya ga Annabi Musa, ya je duniya ta zo ta dinga masallama, annabawa suka tsaya a hanya suna gaishe shi, aka haɗu a masallacin Ƙudus, ya yi sallah da annabawa, Da annabawan aka taso su daga kabarinsu, aka tara su a nan, ya zo yi musu sallah, yi musu limanci. Aka idar, kowane annabi ya tashi ya shukura ga Allah. Shugabanmu zai tafi, shi ma itashi ya ce alhamdulillahi allazi ja'alani fatihan wa khatiman. Ina gode maka Ubangiji da ka sa ni ni ne mabudin komai, ni ne murfin komai. Ka sa al'ummata ta zama hiyal humul awwaluna wa humul akhiruna. Al'ummata su ne na farko, su ne na ƙarshe. Kai ne kai mun kaza. Annabi Ibrahim ya ce to duk musallama masa. To bi haza fadalakum Muhammad. Da wannan shugaba Muhammadu ya fifice mu dukkaninmu baki ɗaya. Mu gaishe shi, kuma daga nan yanzu sama zai hau, zai tafi sama. To ita Isra'u in ka duba za ka ga wato a suratul Isra'i aka yi maganarta, ita tafiyar daren daga masallacin Qudus, masallacin Makka zuwa masallacin Qudus. A cikin suratul Isra'i aka yi magana. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Daga nan baka ƙara jin wani bayani ba. Ba ƙara yin wani bayani ba kuma. Sai aka shiga maganar annabi Musa kuma. Wa ataina Musa alkitaba. Allah ya fara ci gaba da maganar kuma kissar annabi Musa. To ina cikon bayanin aka ce an gama? Iya nan za a dakata maka malam. Ƙarfi ne yake shiga junansa. To shine alƙali Iyad ce ita maganar Isra'i tana cikin suratul Isra'i. Aya ɗaya ce tak.
الآية.
Karanci ayar ita kaɗai za ka gane maganar Isra'i.
وقال تعالى.
Albusiri yana cewa saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi daji min az-zulm. To
والنجم إذا هوي.
shi kuma shehu da ya tashi sai ya haɗa biyan. Kashi Busiri yana cewa saraita min haramin lailan ila haramin. Kaga shi magana Isra'i ne. Kama saral badru fi daji min az-zulm. Shi kuma shehu ya ce sarabika lailan. Shi ya gama magana Isra'i fa. Sarabika laila. In za ka yi magana Isra'i kuma in fa baka faɗi lailan ɗin nan ba baka ce komai ba. Tun da Rabbul Izzati ce subhanallazi asra bi abdihi lailan, to duk ko kasida za ka yi in baka faɗi lailan a ciki ba baka ce komai ba. Wannan lailu sai an haɗa da ita muddin za a faɗi fitar shugaba ta wannan daren. Duk da Isra'u tafiyar dare ce damu. Duk masanin larabci an kaji an ce asura to tafiya ce, amma ba da safe ba, ba da azahar ba, ba da la'asar ba, da daddare aka yi ta. Don haka Ubangiji ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa. To me yasa aka ce lailan kuma da daddare? To wannan lailu hususi, annan sirrin hususiyar annabin yake. A wannan lailu da aka faɗa, a nan aka gurfanar da bayi mala, a nan shugaba iwatsar da kowa a baya, aka nuna ƙarfin ƙarfinsa cewa shi ba a gwada shi da kowa. Ƙwarai, in ka bi ma'abota ilimin sirri na sha'anin shugaba, sa fahimtar da kai haka, sa fahimtar da kai wani sirri ne isa Ubangiji ya ce laila da daddare. Akwai sirrin da ya sa Ubangiji ya faɗi wannan lailan ɗin a duhun daren nan. Isa shehu yakan ce tun da ka shiga lailu ya Rasulallah, a nan a wannan daren da Allah ya ce lailan ɗin nan, ya ce gifta anil makanun wal gaib raƙiyar, ya ce a wannan daren abin da ake kira al'ilmul makanun, ɓoyayyen ilimi, abin da ake kira algaib, gaibu, ɓoyayyen ilimi na fake, To a ran nan dukkaninsu da ka shiga lailun nan sai da ka ɓace suka neme ka suka rasa inda kake, saboda zurfin lamarinka. Cewa futta la'amri kulla darin wa dariki, ce na rantse da Allah a ran nan duk mai fahimta da mai rusko ilimi masu zurfi a ran nan kaɓace ba su san a inda kake ba. Ya Rasulallah, Allah ƙara masa tsira da mu. Amma kuma tare da haka ina nan fa inna ma ana basharu mislukum. Amma kuma ga wayannan abubuwa, Allah ce ba ku ga gwanin tata ba, ba ku ga gwanin tata da na yi ba a jikin zatin basharu na hada wannan abu. Manya-manyan ajram na duniya, ka san dai akwai idan dutse ya gunguro daga sama, masana ilimin kimiyya ai suna faɗa, idan ya shigo nahiyar nan duk abin da ya taho daga sama komai girmansa, idan ya sake shigo nahiyar duniya to babu abin da zai sai dai ikama da wuta. Za ka ga rikakkun duwatsu kan su zo ma sun zama ƙura, ba su yi amfani ba. Shugaba ya shiga nan ya je inda numfashi ma ba a samunsa, iska ba a samunta, ya wuce nan, ya je wadin sanyi, ya wuce shi, ya je wadin zafi, ya wuce nan, ƙwarai ta sama. Da Allah ya ce abi da shi ta nan don kowa iga ga basharu ina tafiya a inda basharu ba zai iya ba. Yasa daiman sai ka yana Muhammadun basharu wa laysa kal bashar. Ba irin sauran mutane ba ne. Ba irin sauran mutane ba ne. To shi sa a dawowar tasa sai kaji ubangiji yana cewa wan najmu idza hawa, wan najmu idza hawa. Yanzu shugaba ya zama annajmu, ma'ana tauraro, annajmul insani, tauraron da Allah zai haska kauni da shi gaba ɗaya. Ina nan ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bal huwa abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne. Tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi. Tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. To a lallai a yau za mu takaita karatu saboda dalilai kaman guda uku hakan nan. Na farko, dama a yau rana ce wacce za mu da wannan alhamis mai zuwa da juma'a da wata alhamis ɗin da juma'a duba za mu yi karatu ba duka don muna madinatun rasul sallallahu alaihi. To kuma to sai ta uku can, duk da maulidi ya matso a lokacin, sai an yi dai wannan sati biyun da ba a yi ba, sannan in ya so ma tafi hutun maulidi din. To sannan kuma a jiya akwai ɗaya daga cikin jagorori a aza'u na wannan zawiya tamu, ma'an Sani ɗan Musa, Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, a can jihar Katsina, wato ɗan Musa. To a nan Allah ya karɓe ta, to muna addu'a Allah ya gafarta mata. An zo addu'a za a yi mata addu'a. Sannan abu na uku shine akwai Alhaji Shehu namu, wanda su ne iyayenmu a yanzu, su ne dattijai a wannan zawiya tamu, dukkaninmu gaba ɗaya muna karɓar taujihi daga gurinsu da dukkanin cewa muna ganin su su ne a makofin magabatan namu. To akwai shaƙiƙinsa Alhaji Mahadi ɗan Baffa, Allah ya masa rasuwa. To kuma za a yi sallan nan ƙarfe 9. To saboda haka duka 'yan uwa namu na nan zawiya duk da muke haɗuwa yanzu, tunda Allah ya sa a nan kusa ne, to dukkaninmu baki ɗaya za mu je mu halarci wannan sallah, saboda a nan galadanci ne, a nan aka yi rasuwar. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, duka Allah ya musu rahama. To shine dalilin da za mu tsaya a wannan guri, sai idan mun je mun dawo kuma, to sai kuma a shiga cikin maganar Isra'i da Mi'rajin kuma. Allah ƙara wa shugaba karama, Allah ƙara mana haskensa, Allah ƙara mana imani da shi, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.